Wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kaddara mana wannan rana da muka sanya a matsayin cewa ranar da za a gabatar da wannan musaffa ta abin da ya shafi ƙira'at. To alhamdulillahi, kamar yanzu aka soma, kuma alhamdulillahi yanzu an kammala. Akwai 'yan abubuwa da za mu ɗan yi jawabi a kansu duba da yanayin lokaci da kuma yadda 'yan uwa su kansu suka jima, wanda za mu yi ƙoƙari mu taƙaice, a ƙarshe mu yi addu'a da kuma ɗan hoto da za a ɗauka da sauransu. Da farko, kamar yadda aka sani, mun sha bayani a baya cewa manufar wannan musaffa da aka tsara shine domin haɗa 'yan uwantaka, wadda kusan za mu ga cewa wasu daga cikin mu a nan an saba da juna, wasu kuma ba lallai an saba da juna ba. Duk sa'ad da aka shirya za a zo a yi wannan musaffa, za mu ga cewa akwai baƙin fuskoki da ake iya gani wanda aka fara da su da farko, kuma alhamdulillah su ma za mu ga cewa har zuwa yanzu, kawo yanzu, ana yi tare da su. Kun ga wannan nasara ce, ma'ana ko da yaushe ana yi ɗin kuma ana samun baƙin fuskoki waɗanda su ma suke musharaka a ciki, suke zuwa domin a yi tare da su. Wasu da yawa za ku ga cewa suna tasowa ne daga gurare masu nisa, amma da zarar an sa lokaci aka sanar cewa za a yi, to suna ba abin mahimmanci su taso su bar da abin da suke domin su halarci wannan musaffa. To kun ga wannan ita ma nasara ce wadda muke fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada a cikin wannan aiki da muke aiwatarwa. Haka na daga cikin manufa ta ita wannan musaffa, ba wai kawai a haɗin ba, domin a ji karatun 'yan uwa, a ji karatun 'yan uwa kuma a haɗa 'yan uwantaka ɗin. Wasu kamar yadda na faɗa a baya an saba, wasu kuma yanzu ne karan farko na fara haɗuwa da aka yi. To gaskiya ba wai a ce an haɗin kawai an gama an tashi an tafi ba. Akwai wanda za ka ji ya biya karatu, karatunsa misali ya maka tasiri, ko kuma ka fa'idantu ko ka ƙaru da wasu abubuwa, ko kuma yadda ka je ya biya karatu ko taɗbiƙi ko abin da ya kama da haka, za ka iya samunsa domin ganin cewa ta wace hanya shi ma zai iya taimaka maka. So wannan ita ma tana daga cikin manufa gaskiya sosai akan wannan. Sannan a kusan za mu ga cewa karatun ya gangaro yanzu, tunda ana maganar kusan Suratul Hashir shine inda za mu tashi a nan gaba insha Allah. To muna ta tunani akan yadda tsarin zai kasance a gaba. Muna sa rai idan aka kai zuwa minal jinnati wan nas, za kuma a ɗauko a dawo daga sama. Kamar yadda aka sani a baya, ina tunanin daga kan wala tujadilu in ban manta ba, fa ma kana jawaba qaumihi. To daga nan muka ɗauko karatun har zuwa gashi an zo qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka. To idan muka kai wannan, za mu ɗauko daga Baƙara kuma ya zamto mun samu sauka complete cikakkiya, wadda muke sa ran hakan zai iya ɗaukan mu ba mamaki shekara 2 ko wani abu makamancin wannan. Idan aka kula da yadda ake tsarin karatun, kusan ana tsara shi ne duk bayan wata uku uku haka. To kuma idan aka zauna a wata ukun, za ku ga cewa karatun da ake yi yakan kai kusan izu 3 zuwa izu 4. To kun ga kenan a shekara ɗaya za mu ce misali muna da zama huɗu. To za mu da iya ɗaukar lissafin a wannan mu ga dai cewa ya za a yi samu mu shigar da karatun, saboda muna so ya zamto mun samu sauka complete cikakkiya. To wannan kuma inda muka tsaya a halin yanzu, Suratul Hashir, za mu duba yanayin tsarin yadda zai kasance a gaba. Misali za mu iya ɗauka ne mu ce a ɗauki sumuni sumuni, misali duk wanda zai biya ya zamto ya biya sumuni, ko kuma a'a mu ɗauka cewa misali sura sura, tunda idan aka gangaro ƙasa zuwa su yi sabbihu da abin da ya kama da haka, su tabarakal ladhi bi yadihil mulk, za ku ga karatun kusan surorin ba su da tsayi. To za mu duba mu gani sura ya kamata mu ɗauka a karatu na gaba, sura sura, duk wanda ya kama ya zamto sai ya kai ƙarshen surar, ko kuwa ana ganin dai ya ci gaba da tafiya a shafin da yake tafiya. To shi ma wannan insha Allah za mu nazarce shi a zama na gaba ko kuma kafin zaman da za mu ainihin a gaba akan wannan. Sannan abin da ya shafi kamar uzuri idan ya taso, gaskiya yana da kyau ya zamto muhimmanta mu ba wannan abu muhimmanci.
Ta fuskar idan uzuri ya taso, mutum ya sanar kafin lokacin. Idan ya sanar kafin lokacin, aƙalla kun ga za mu san ya za mu making arrangement na waɗanda za a iya sawa su replacing karatunsa. Amma misali za ka ga gashi wani kuma duk guraren nan mutum shi ya zaɓa da kansa. Kai ka zaɓi gurin, kai ka zaɓi ruwayar da za ka yi karatu da ita. To amma kuma lokacin karatu ya yi, sai ka ga cewa mutum babu uzuri, babu kuma wani ƙwaƙƙwaran abin da zai sa ko kuma ya sanya mutum bai halarci karatun ba. To kun ga karatun zai iya karye mana kenan, ma'ana za a iya cewa an bar gurin ba a yi ba, duk da dai alhamdulillah an samu an shigar da shi. To gabatar da uzurin gaskiya zai taimaka mana matuƙa. Kuma kamar yadda muka sha faɗa a baya, duk sa'ad da wani ya ga wani abu na shawara, to ƙofa a buɗe take a gabatar da ita. Akwai WhatsApp group wanda ko da yaushe is active. Duk wanda ya gabatar da shawara ta nan za a iya duba. In kuma yana ganin abin bai shafi gaba ɗaya ba, to zai iya bi privately ya yi wa waɗanda suke kamar jagorori a cikin abin nan ɗin magana, ya gabatar da shawararsa. Ƙaramin misali a nan shine wannan ranar da aka sanya shawara, ɗaya daga cikin 'yan uwa ya bayar wanda suke mahalarta karatun nan. Ai za mu ga sanarwar an sake ta ne a matsayin cewa za a yi karatun gobe. Gobe ne ko? Laraba kenan ko? Talata, afuwan. Aka ce gobe Talata misali. To amma sai wanda daga cikin 'yan uwa wanda suke halartar karatun ya ba da shawara a da shi yau. Kasancewar ranar hutu ce, kusan za a fi samun mahalarta. Nan take ya ba da shawara kuma aka ce an karɓa. So kun ga dai wannan ƙofa ce a buɗe ta shawara. To ina ga kuma uzuri idan ya taso mutum ba zai iya gabatar da shi ba. So da Allah a yi ƙoƙari ɗin duk sa'ad da mutum ya zama yana da uzuri ko dan gaba na yanayin kamar a lokaci, ya zamana cewa a sanar ɗin. In aka sanar, mu kuma sai mu tunani akan wannan. Kuma abin da ya shafi shirye-shiryen Ahlul Quran TV, duka shirye-shiryen da suke, za ku ga cewa shirye-shirye ne ba wai wanda idan ka hau social media za ka ga ire-irensu ba. Za ku ga cewa kamar wasu shirye-shirye ne gaskiya wanda suke na musamman akan Alkur'ani. Akwai musaffa da ake gabatarwa ko kuma wadda aka gabatar ake sawa, da kuma raguwar shirye-shirye da ake da kamar tare da mahaddata Alkur'ani, da kuma abin da ya shafi karatun Alkur'ani haka da ake sanyawa, da halartar ko ziyartar makarantu ana ɗaukar shirye-shirye akan abin da ya shafi ayyukansu. So almuhim a nan shine dan ya zamto karatun mu tsaya mu kyautata karatun yadda ya kamata, mu ba abin muhimmanci ta fuskar lokaci ko uzuri idan ya taso. Ba za mu so a ce misali wani ya zo biya karatu a ce baya nan ba, ko ba a gan shi ba, kuma ba tare da ya ba da uzuri ba. Amma dai wannan yana da kyau mu fahimci mahimmancinsa gaskiya. Sai abu na ƙarshe shine jawabin godiya. Muna gode wa ainihin wannan jami'a ta Yusuf Maitama Sule bisa ga duk sa'ad da za a yi musaffa irin wannan, to suna ba da dama ta abin da ya shafi masallaci da kuma harkar lantarki da haske da sauransu. So ba ko ina ba ne za ka iya samun wannan damar, musamman a halin yanzu. To muna miƙa godiyanmu su ma a gare su, da kuma kwamiti na shi wannan masallaci wanda yake tafiyar da wannan masallaci. Muna miƙa musu godiya sosai bisa ga yadda suke ba mu gudunmawa da kuma haɗin kai duk sa'ad da taro irin wannan ya taso. Haka na kuma muna gode wa ma'aikatanmu na Ahlul Quran TV. Su ma duk sa'ad da aka ce aiki irin wannan ya taso, za ku ga cewa kowa yana fitowa shi ma ya ba da gudunmawarsa. Ba wanda baya tasowa ya ba da gudunmawa, kowa da kowa. Ga su na irin su Malam Sarawi Abdullahi, wanda ga shi na a nan baya, shine director program na Ahlul Quran TV, da irin su Muhammad Labaran, wanda shine yana daga cikin masu ɗaukar shirye-shirye, ya kama karatun kuma shi ma ya dawo ya ci gaba da aiki, kafin kuma ya kama karatun yana aiki. Ga wasu su ma a bayana, dukkaninsu dai za ku ga cewa ma'aikata ne gaskiya. Duk sa'ad da kuma abu irin wannan ya taso, suna ba da gudunmawa sosai. Muna musu fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Da waɗanda suka ɗauki nauyin shi kansa taro irin wannan, kama daga abin da aka yi amfani da shi ko aka ci da sauransu, su ma muna musu godiya, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka musu da alkhairi. Da kuma shi ma Ibn Taymiyyah, wanda kusan shi dama a masallaci yake ko da yaushe, duk sa'ad da abu ya taso to automatically kawai yake cewa Ba matsala, za a sanar, kuma da zarar an sanar sai ya zamto an samu nasara akan wannan abin da aka sa a gaba. To dukkaninsu dai muna musu fatan alkhairi kuma muna musu godiya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka musu da alkhairi. To ina ga a nan zan karkare jawabin nawa. Idan kuma da Allah da wanda yake da wata magana, minti 1 ko sakan 30, za mu iya ba da dama.
أعوذ بالله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. A gurguje, muna miƙa godiya ga hukumar wannan TV mai albarka bisa ƙarƙashin jagorancin Malam Mustapha da duk wanda suke taimaka masa da alarammomi da aka samu aka halarci wannan musaffa mai albarka. A madadin su limaman masallaci da 'yan kwamiti gaba ɗaya, tunda ni ne wakilinsu a nan, muna miƙa godiya ƙwarai da gaske, kuma muna fata insha Allah ta'ala duk sanda za a gabatar da irin wannan karatu ƙofa a buɗe take, matuƙar abin ba zai gagara ba insha Allah ta'ala. Abu da nake so in ba da shawara a nan ɗaya shine, kamar yadda muka ɗan tattauna a nan baya da sauran 'yan uwa cewa ban sani ba ko za a sa kamar supervisors wanda su ringa kula da yanayin waqf wal ibtida haka. Shine da 'yan shawaran gaskiya. Mun san mahimmancin waqf wal ibtida da yanayin tasirinsa wajen ba da ma'ana na karatu da kuma yanayin mutum. Wani waƙafin zai iya bayar da mummunan ma'ana, mutum kuma ya'thamu ala qira'ati dhalika. To ban sani ba ko za a samar da wa'annan wanda za su ringa kula, zai taimaka sosai wajen ingancin karatun da wa'anda idan aka haska a duniya zai zama cewa an san cewa eh, wa'anda suke tsaye akan wannan insha Allah ba wata matsala, kowa yana gani. Kuma wani kuskuren kai ba ka sani ba, amma wanda yake kallo ya fi ka maybe ya san kuskuren. Wassalamu alaikum warahmatullah.
To. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Maganar akramakallahu da ya akan ya kamata a samu wasu supervisors da su lura da waƙafi da ibtida'i. To gaskiya almas'ala shi malam ya sani kuma dukkan mun sani, ba sai an lura da wannan abun ba. Me abun lura shine komawa za mu yi makarantunmu, mu je makarantu shi, saboda waƙafin ibtida ya wuce a mai supervision, saboda min nahiyar idan ka zo karatu wani sa'in bagtatan ka inda ka tsara za ka yi waƙafi ko kafin ka biya, in ka zo gurin wani abu ya ko baka shaƙi numfashi sosai ba sai ya sa. Babban abin da ke warware matsalar waƙafi da ibtida'i shine a karatun larabci. Karatun larabci kuma da bibiyar su manya-manyan malamai inda su ringa tsayawa. Sa'an nan tunda abu ne wanda kafin a yi karatun ana ba da dama kowa ya san inda zai biya. Me yana ja a yi tadribi. Idan mutum ya je ya biya, ya biya, wani sa'in ma sai ya tambaya ya ce da nan da nan gurin ina ya kamata in tsaya a ciki. Amma matsalar waƙafi da ibtida'i, a matsalar kusan suna cewa ma shine rabin tajwidin ma gaba ɗaya, rabin tajwidul huruf kawai rabi ne. Ma'rifatul wuquf kama qala Sayyidina Ali karamallahu wajha. To, hada ma indi.
Allah wa barakatuh. Na farko dai zan yi amfani da wannan dama domin na miƙa godiya ga wannan hukuma ta gudanarwa na wannan gidan TV mai albarka, Ahlul Qur'an TV, akan wannan babban aiki da suka ɗauko. To kuma amma almuhim dai abin da nake so na ɗan tattauna a kai shine ina so in ɗan jawo hankalinmu mu 'yan uwa akan muhimmanci na neman ilimi haka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa talabul ilmi faridatan ala kulli muslim. Wasu malaman ma suka ƙara, amma dai ba Annabi ne ya faɗa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa talabul ilmi faridatan ala kulli muslim. Wasu malamai suka ƙara da wa muslimatin, ma'ana neman ilimi farilla ne, wajibi ne akan kowanne musulmi. To lallai in dai ka kasance musulmi, to wajibi ne akan ka ka nemi ilimi na zamani da musamman ilimin addini shine almuhim, shine kan gaba. Kuma wannan tafarki shi muke a kai. To wannan amfani da wannan dama domin na ƙara ƙarfafa gwiwar mu akan mu dage mu ci gaba da wannan tsari, ko da babu daɗi mu ci gaba, musamman na al'amari na Alƙur'ani. In Allah yadda ba za mu walakanta ba a wannan duniya. Domin Imam Zarnuji yana faɗi a cikin littafin sa na Ta'limul Muta'allim, yake cewa ta'allam fa innal ilma zainul li ahli.
Yake cewa kai ilimi, domin shi ilimi ado ne, ƙawa ne ga ma'abota shi. Yace wa fadlun wa unwanun li kulli mahamidi wa kun mustafidan kulli yawmin ziyadatan. Yake cewa a koda yaushe ka kasance mai neman ƙari min al-ilmi, na daga ilimi, wasbah fil buhuril fawaidi, kuma kayi ninkaya, ma'ana a cikin teku na fa'idoji. To wannan ina daɗa jan hankalinmu akan mu dage wannan tafarki da muka ɗauko, al'amari ne babba. Allah ya riko da hannayenmu, ya ba mu sa dukkan al'amuran da muka sa a gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Na farko shine mu sani dai duk wanda Allah ya kawo shi nan akwai alamun zaɓi ga Allah. Yawwa. Sannan akwai abubuwan da makaranta, musamman wanda suke a shekarunmu wannan, suke fama da shi, shine rashin tintintini wajen karanta ayoyin, wanda yake nusar da su wajen rashin sanin ma'ana da kuma tsoron Allah a ciki. To mu sani dai tunatarwa na farko shine duk wanda aka ce Allah ya kawo shi nan mahaddaci ne, sai dai bambancin yana cikin daraja-daraja ta tsoron Allah da muke da shi a tsakaninmu. To don haka idan kana karatu ko da riwaya guda ɗaya ko da riwaya guda ko gaba ɗaya ma kana iya tajammu'i gaba ɗaya ka yi, ka sani baka da wani fifiko a cikin wanda suke karatu ko waninka sai da taƙawarka. To don haka akwai abubuwa da ake musamman lokacin da ake karatu, ko dai surutu ko kuma wani abu wanda yake bayuwa da ɗauke hankali a lokacin da ake karatu. Manzo Allah, abubuwan da kafirai suka yi wajen su yaƙi Alƙur'ani shine suka ce in dai manzo Allah yana Ƙur'ani, yana karanta Ƙur'ani, wal fihi, a je a dinga surutu kusa da shi, ana wasu abubuwa na kaɗe kaɗe ko na rairayi wanda za su ɗauke hankalin mutane daga ciki. Sai ya kamata mu kula wajen waɗannan al'amuran. Sai kuma neman ilimi, kamar yacce malam ya faɗa na farko, sha'anin waƙafi da ibtida'i ba wai saninsa ake a karanta maka a ce kaza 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 ba. Hasali ma duka wannan hukunce hukunce da za a ce wannan waƙafi ne lazimi, wannan waƙafi ne wajibi, gaba ɗaya ijtihadat ne na malamai. Yawwa, babu wanda in an bi silsila za a ce wannan ya tabbata manzon Allah ko kuma wani sahabi yana yin sa. To don haka me zai sa mu san wannan? Dole sai mun yi karatu, sai mun yi karatu kuma mun ji tsoron Allah. Tsoron Allah shine zai ba mu dukkan abin da muke wannan. Kada mu damu cewa wane yana karatu da riwaya kaza, wane yana karatu, wallahi duk ɗaya muke. Don haka abin da zai ɗaga mana darajar mu shine tsoron Allah da za mu sa a cikin wannan karatun. Allah ya ba mu ganewa da kuma ba mu dacewa a cikin al'amuranmu. Wassalamu alaikum.
To, alhamdulillah rabbil alamin. Ina ga za mu samu ɗaya daga cikin yan uwa ya rufe mana da addu'a. Ya shek, ai mana addu'a.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.